أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وبعد. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri na Auladun Salihun. A yau dai za ku gani tare da mamanmu, wato ita dai mahaifiya ce ko kuma in ce uwa ce ta wannan tafiyar, wato Malama Hauwa'u Aliyu. Malama, muna miki barka da zuwa, mama.
Na gode.
Yawwa. Za ku ji ana yawan kiran sunayen masu gabatar da shirye-shirye a wannan shafin irin su Zainab Bintu Aliyu, Aisha Mustapha, Amina Mustapha, Aisha Ibrahim da Rabi'atu Abdulaziz. Duka yau ga mu ga mamanmu, ita ce mamanmu na wannan tafiyar. Wato mama, zan iya cewa mun ratso wani lokaci wanda aka samu cases na fyaɗe da yawa, wanda zaki gama har an yi ma jarirai fyaɗe. Abubuwan dai sun shiga cikin labarbaru da yawa a kafafen yada labarai da yawa, zaki dinga jin waɗannan maganganun. Kuma abubuwan gaskiya ya ja hankalin 'yan ƙasa sosai sosai. Zaki ga jarirai an musu fyaɗe, abin da ya kwata-kwata babu daɗin ji. To za mu so ki mana sharhi tare da fashin baki akan wannan al'amarin. Me za ki iya cewa?
To, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To, su dai 'ya'ya da Allah ya ba mu su, ya ba mu su ne amana. Kuma duk yanda muka tarbiyyantar da su, za mu ba da shaida a gaban Ubangiji, zai tambaye mu ɗaya bayan ɗaya cewa ya muka tafiyar da tarbiyyan 'ya'yanmu, mun tafiyar da su akan wani turba muka tafiyar da su. To saboda haka kar mu ɗauka cewa wai mu duk mun haifi 'ya'ya kawai mu ne da iko da shi Ubangiji zai tambaye mu yaya muka tarbiyyantar da 'ya'yanmu ba. To abin da yake kasancewa farko kawai ka Allah ya baka wannan baiwa, domin samun haihuwa baiwa ne. Allah ya baka haihuwa, yarinya ta shekara 7, sai ka fara ɗora mata abin siyarwa. Ita kanta bata san ma waye ita ba, kuma ka ɗora mata abin siyarwa wai ta je ta siyar. To saboda Allah wannan ai ba ka sa shi a turba, mummunan turba ba, ka sa ta a makarantar boko ba, ka sa ta a islamiyya ba, amma ka sa ta a makarantar talle. To tana yarinya tana nan tana zuwa tallan kaya, tana nan tana zuwa har Allah ya sa ka ga ta fara wayo. Ita ne zaka ganta a tasha, ita ce zaka ganta a kasuwa. Duk waɗansu maganganu ma ke uwanta da baki san maganganun ma da, amma ita ta iya.
Haka ne, zaki ji su a bakin su, gaskiya ne.
Za ki ji shi a bakin su. To saboda haka ta nan abubuwan ke farawa. Kuma shi dama an ce kasuwa yau da gobe duk na Allah ne. Amma su a kullum ma bayan ma wannan lalacewa na sa tallan, kuma an basu siyar da kayan tallan ba, za su zo kuma a ce duk meye ma basu siyar da kayan tallan ba, eh, duk meye basu siyar ba. Dole sai an je an siyar da wannan kayan tallan. To dole yaro ya shiga wani hanya. Eh, dole ya shiga wani hanya da zai je ya kawo ma uwarsa kuɗi. Kuma su waɗannan lalatattun suna nan. Yawwa, daga sun ga yarinya na raɓe-raɓe tana jin tsoron zuwa gida, kuɗinki ne ya ɓata, za ta ce eh, a ko kuɗinta ne ya ɓata ko kuma an sa mata talla bata siyar ba, in ta je za a dake ta. Sai ya ce to ta zo, zai sai kayan duka ya bata kuɗin. To ka gani ta nan shi kenan an samu hanyar lalacewa. An samu hanyar lalacewa. Ko kuma kuna nan a anguwa, yarinya za a yi ma wata aure, za ka ga irin masu hali ne ita. Ana kawo ta sai ka ji an mata kaya, an cika mata ɗaki da kaya, sai uwar ɗiya ta kira 'yarta, to kin ga wance fa inda aka yi mata kaya a ɗaki, to saboda haka ke ma ki mai da hankali. Wato ta mai da hankali ko ta halin yaya su tara wannan kayan, ita ma a yi mata. To kaga yarinya dole ta je ta ko ta halin yaya wata je ta ce za domin ka san yaro bare ya ga kaya kala kala an sa ma wancan a ɗaki, ita ma za ta ce za ta yi don a sa mata. To duk wannan yana daga cikin hanyar lalacewa na yaranmu. To ka kin gani, kuma.
Shi su kuma masu ma yara ƙanana fyaɗe, wannan na ga son abin duniya ne yake sa su haka. Domin ba dai son abin duniya ko da taɓuwan ƙwaƙwalwa ba, me zai sa ka ma yaro Eh, ɗan jinjiri fyaɗe?
Tabbas.
Su kuma son abin duniya ne, na ga malaman su ne suke ba su sa'a. Ko zan ce ba malamai ba, menene, yan tsibbin su suke ba su sa'a akan wannan. To duk dai abubuwan da ke haifo da
yawan fyaɗe.
Eh, yawan Fyaɗe kenan gaskiya, foundation ɗin da yake
kenan. Haka ne. To masha Allah, mama, mun ji shawarwarin da kika bayar sosai akan, zan iya cewa bayanan da kika bayar sosai akan fyaɗe-fyaɗen nan da aka sassamu a wannan lokacin namu. To mama, za mu so mu ji wasu irin shawarwari zaki ba ma iyaye, musamman ma masu ɗaura wa 'ya'yayensu talla.
Ai shi ne tun farko dama na ce Ubangiji ya ba mu 'ya'ya don mu tarbiyyantar da su ne, mu nuna musu hanyar sanin Allah.
Haka ne.
Yawwa. To saboda haka tun farko dama abinda za ki buɗe ma yaro ido, ki buɗe mishi baki da sanin Allah. Yawwa, domin komi ki ce ya ji tsoron Allah, ba ke tsoron ki ba. Ku duk abin da za ki ce ka ji tsoron Allah, tun zai zo ma ya ga kaman kai ne Allah ma. Bai san waye ma Allah ba har ya zo ya gane. Kin gani? To zai tashi da eh, waye Allah, ka ji tsoron Allah da sauransu. To kin gani, ta nan ne za ki ga yaro ya tashi da tarbiyya da sanin addinin shi, ka sa shi a makaranta daidai gwargwado, kana abin nan. Amma Allah bai hore muku ba ne za ku sai da wani abu. Mu lokacin zamanin mu za ki ga iyayenmu suna abinci a cikin gida, za su yi doya, zai shinkafa, za ki ga abinci kala-kala a layi ɗaya, za ki ga da masu ɗan wake, amma kowa abincin nan yana cikin gida. Za a tura yaro ƙofar gida ya je ya zauna, zai ce a zo a sai abu kaza, a zo a sai abu kaza. To ta nan ne za ki ga masu so za su zo, sai su ba yarinyar nan kuɗi cewa je gida a ba mu kaza. Haka za a je jero kwanuka, duk wanda suka ba da kuɗin nan sai ka kawo musu waje. To za ka iya yin haka, ba wai sai kin sa ma yaro ya je talla ba. To kin ga ta nan kuma yaro zai ci gaba da yin iliminsa.
Gaskiya ne.
Yauwa, amma yin tallan nan gaskiya yana daga cikin muhimman na ɓata yara.
Haka ne. To masha Allahu. Kuma ma mama, kin ga irin fitan aikan yara da ake yi ma da daddare haka ne, kin ga yarinya karama an aike ta siyo abu da daddare, kuma ma musamman ma a ce kila ta bi ta lungu, wannan ma abun ma yana ƙara haddasa yawan fyaɗe.
Gaskiya ne, kuma yara ƙanana ko manyan ma yanzu.
Ya aka ƙare, ballantana yara.
sai a hankali Bare yara, wai ka ce ka aike su, gara ma ki sa hijabin ki ke ki je ki siyo.
Gaskiya ne.
Akan ka aiki ƙaramin yarinya ta je ta bi lungu da sauransu, duk dai gashi nan.
To
Abubuwan ba daɗi gaskiya.
Gaskiya abubuwan ba daɗi. To Allah ya ƙara kare mu.
Amin ya Allah.
To mama, a yau dai ga ki a studio ɗinmu na Auladun Salihun. Kin zo kin ga yanayin yadda studio ɗinmu yake, sannan kuma kin zo kin ga yanayin yadda muke watsa shirye-shiryenmu a wannan studio ɗin namu. Kamar da yadda na lissafa sunayen jami'o'in wannan studio ɗin, ke ce dai mamanmu. To za mu so ki ba mu shawarwari wanda za mu amfana domin ci gaba da tafiyatar da wannan shafin.
Na gane. To, ina dai yaba muku akan ƙoƙari da kuke yi na faɗakarwa akan abubuwa. Saboda haka za ku ƙara himma a kai. Allah ya taimake mu duka.
Amin.
Kuma kaman a wurin koyarwa za ku ringa sassanar da yara akan irin abubuwa da yake ɓata yara da sauransu dai, ana fahimtar da su za su iya ganewa. Domin ta wani lokacin ba sai wai yaro na talla ne tukun zai lalace ba.
Tabbas haka ne kam.
Yawwa. Yana gidansu ma akwai abubuwa da za a sa, kamar yanzu da kika ce za a aiki yaro da sauransu. To ta nan ma duk za ku ringa shigar da lamarin a wurin yara.
Batutuwa irin wannan.
Eh, domin shi wannan duk yaro da har in ya lalace, su da kansu wanda suka lalatar da ɗan su za su ringa cewa, in wani ya zo son yaro za su ce wannan fa lalatacciya ce.
Subhanallah.
Eh, kuma bayan su suka lalata ta.
Gaskiya ne.
Wannan lalatacciya ne, duk za ku ringa faɗakar da yara haka. Yanzu kin ga su ne za su zo su auri wa'annan sun hana mutanen kirki su aure su, sai ki ga mutanen banza sun zo sun aure su.
Kuma dole a ba su tunda bata samu na kirkin ba.
Gaskiya ne.
Dole a ba su. To shine yanzu kike ganin yawan yara ga su nan su yanki kidnapping ɗin nan. To an je an haɗa mutum da mutumin banza.
Dole a samu
Shi kuma mutumin nan ba ma yana da komi ne ba, za a bashi dai wajen a rufe asiri. An ɗauka dai kawai an bashi yarinya, ita ma an ta fara haihuwa ba su da kuɗin da za su sa yara a makaranta. Kin gani, daga nan sai ki ga yaro ya fara samun ba sana'a, dole ya je ya fara ta'addanci.
Gaskiya ne.
Zai yi sana'a ta ko ina don ya samu kuɗi. Shi yasa muka samu yawan su ainihin yanzun nan. To saboda haka a dai koyarwan za ku ringa tura musu wa'annan abubuwan don su fahimta.
Masha Allahu. Mama, mun gode sosai da wannan shawarwari da kika ba mu, kuma insha Allahu za mu yi amfani da wa'annan shawarwarin da ikon Allah. Kuma mun gode sosai da wannan gagarumin ziyarar da kika kawo mana, mama. Muna roƙon Allah, Allah ya mayar da ke gida lafiya.
Amin ya Allah.
So masha Allahu. Masu kallon mu, zan iya cewa a nan ne muka kawo ƙarshen wannan shiri namu wanda muka yi hira tare da mamanmu a yau ɗin nan. Za ku iya ci gaba da kallon shirye-shiryenmu na Auladun Salihun TV domin samun ƙayatattun shirye-shirye masu faɗakarwa har ma da ilmantarwa. A nan muke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا قلبا أعشق دنيا، يا شمسا تشرق في أفقي، وردا في العمر شذا. ما.